Yanzu nan ina jin rayuwar ta ba ta cikin daɗi. Ina cikin wani yanayi mummuna na gani ban dai iya tahiya kuma ban iya sana'a, ban iya komi yanzu dai. Ina son don girman Allah a taimaka min.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan dattijo labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'ummar mu a shigo domin a taimake shi. Wannan dattijo da yanzu haka kimani ne kusan 70 a duniya, ko in ce 70 da wani abu a duniya, wanda tun yana ɗan ƙarami dai Allah ya jarabce shi da an ka ɗibe mai hannu, wanda haka yake yana rayuwa ta jarumi ne, yana da iyali har mata biyu da 'ya'ya 16 waɗanda dukkan su suna nan a raye. Wanda kwatsam Allah ya jarabce shi da matsala ta kansa a kai ne, wanda ya je asibitin gwamnatin tarayya da ke nan cikin garin Gusau, an mai aune aune inda ka tabbatar da cewa ita ce, kuma za a mai allurori 30,000 30,000 a duk guda sau shidda, wanda babu waɗannan kuɗi, babu hanyar samun su, tare da kuma bayanin cewa bayan an kammala waɗannan allurori za a ɗauke shi a kai shi Abuja da za a mai aiki kusan naira 700,000 zuwa 800,000. Babu hanyar ko da kuɗin za a yi waɗannan allurori, balantana a yi magana cewa a ƙila zuwa Abuja. Wanda yanzu ga ciwon yana ci gaba da ci gaba, wanda kwatsam kuma sai ga kamu da matsala wanda yanzu haka bai iya tahiya, sai ya tangara sanda, jiki ne dai kusan ko ina yaushi, wanda kuma kuɗin da ma za a rinƙa sayan magani na hawan jinin da ka sha mai kai babu su. Iyali ne babu abincin da za a ci kwata-kwata, wanda haka ne yasa al'umma sun ka gan shi sun ƙasar da mu halin da yake ciki, mun ka zo a wannan gida mun ka tabbatar da haka, ya nemi ku al'umma ku taimake shi. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, idan mun ɗauki bidiyon su mun nuna muku, ku al'umma kukan taimake su. Wasun su mutum ɗaya ma ka ɗaukar nauyin duk abin da za a kashe mu mara lafiya, wasu kuma da naira 100, 200, 500 da kukan turo mukan haɗa maƙudan kuɗi mu kai mara lafiya asibiti har ya samu lafiya. Wannan dattijo na daga cikin wannan dattijo bayan Allah da sun ka cancanci a mu taimake su. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo ya ga wannan dattijo yana so ya taimake shi, zai iya zuwa wannan unguwa ta Gadar Baga da ke cikin garin Gusau, jihar Zamfara, kai tsaye ga wannan dattijo ya taimake shi. Haka zalika wanda ke neman ƙarin bayani akan wannan dattijo zai iya kiran lambar waya kamar haka: 080 69 80 74 96. Haka zalika wanda ke nesa yana so ya taimaka ma da wannan bawan Allah ko da da naira guda ce domin ganin cewa an kai shi asibiti, zai iya tura tallafi ne kai tsaye ta wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult a bankin Sterling Bank mai lambobi kamar haka: 05053268444. Wannan ita ce akawun lamba ɗin da za a iya taimaka mashi. Bankin Sterling Bank ne mai suna Mai Biredi Media Consult. Allah shi ba mu ikon taimaka mai. Ga cikakken zanta da mun kai da shi a cikin wannan gida nashi wanda bai iya zuwa ko ina, abinci ma babu halin da za a ci shi. Allah shi ba mu ikon taimaka mai domin ceto rayuwa ta yi. Baba, me a cikakken sunanka?
Buhari Abubakar.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 70.
To baba, ga shi kun kawo mana koke akan halin da kuke ciki.
Eh.
Wani hali kake ciki, baba?
To halin da nake ciki na rashin lafiya wanda nake ciki yanzu, wanda na yi iyakai na abun ya faskara. Kuma don haka nika biɗar taimako gaba.
Tun yaushe kaka fama da wannan matsala?
To yanzu ita matsala ta kai ta shekara ya kai 3.
Menene a jikinka?
To kansa ne.
Subhanallah.
Kansa ce. Eh.
Ya abun ya fara?
Farko abin da ya faru ƙaiƙai ne na ji a kai wurin ni sosa. A hankali a hankali sai ta tsirowa. Kuma ban zaci shi ba ne wannan rashin lahiyar, sai daga baya na fahimci ita ce.
To ka samu zuwa asibiti?
Eh, na samu zuwa asibiti.
Wace asibiti ka je?
FMC.
Tun yaushe?
Yanzu kusan shekara guda.
To da ka je asibiti me sun ka ce maka?
To sun na gama aune aune ko ina an ka ce in tayi na tahi an ka ƙare.
Duk an kai abin da aka yi. Da muka ƙare mun ka zo likita ya nuna min cewa to ga an ƙare komi. Amma yanzu allura za a yi ma guda shidda. Kowace sati 3 30,000 zan bawa. In an yi sati 3 in ba da 30,000. An ƙare sannan ya sake cewa sai
In an ƙare ko in an ƙare?
Eh, in sun ka ƙare alluran zai rubuta takarda a bani in tafi Abuja. Sai na riƙa naira 700,000 ko 800 sai in tahi. To shine sai ni ce musu to gaskiya ba ni da halin da zan yi wannan abu. Ba ni da zarafin da zan yi wannan abun. Sannan sun ka tambaye ni ɗiya ce to ɗiyana mata ne. Saboda haka ban da manyan ɗiya maza. Ni ce musu to sai dai in Allah ya sa na samu kuɗi zan dawo. To tun daga bara ɗin nan gaskiya ban koma ba tun da dai ban dai da su.
Tun daga bara ɗin ba kuma babu abin da an kama kenan yanzu?
Eh, ba abin da an kai min.
Gashi kuma na ga kamar kana da hannu guda.
Eh.
Shi ita wannan matsalar ta hannu guda daga baya ta same ka koko dai?
A'a. Ita ta daɗe gare ni haka nan. Eh, ta daɗe garan.
Tun yaushe?
To, tun ina ƙarami dai, tun da ba magana shekara 50 ba ne. Tun ina ƙarami.
Baya ga wannan matsalar kuma an ce yanzu akwai wata matsala ta same ka daga baya.
Eh.
Matsalar mece ce?
Matsalar na ma tai asibiti sun ka auna ni sun ka ce jini na ya hau. To bayan na tahi sai an ka bani wani magani. Kuma daga nan an ka rubuta min wani an ka ce in tai in sayi. To sai ni ci gaba da sha. Da ina iya tahiya sai zan gaba ɗaya ban iya tahiya. Nan tsarata ciwo ta kai, da nan in ta yi na haka kwiɓi na haka ciwo shi kai. Ƙahun nau yanzu ba su yi min, kuma waɗanga tahin nau zahi su kai. Kuma ni kaina jikin nau mahi yawa zahi ya kai.
To akan wannan matsalar shi ko me hana ka zuwa asibiti babba?
Eh?
Me hana ka akan wannan matsalar shi ta waje asibiti?
Wannan rashin kuɗi ne ya hana min zuwa asibiti, ko ba gaskiya ba. Saboda na dai iyakar gwargwado na, Allah ya ƙaddari dai da ina sana'a. Har yanzu ban iya ma sana'a gaba ɗaya. Saboda abin ya riga ya ɗan ƙare babu shi.
Tun yaushe baka sana'a?
To yanzu in Allah ya so yanzu na kai wata 7.
Zaune baka sana'a?
Eh, ban yi.
To ya haka, kana da iyali?
Ina da iyali.
Mata nawa, 'ya'ya nawa?
Mata biyu garan. Ɗana yanzu ƙwara 20.
'Ya'yanka waɗanda ka haifa?
Waɗanda na haifa.
Kuma waɗanda an raye?
Eh, waɗanda an nan raye yanzu ƙwara 18.
To kuma dukkansu babu mai ƙarfin tallafa maka?
A'a, Mata ne shi yasa. Mata ne, wasu suna nan ba su yi aure ba, wasu an yi musu aure. Waɗanga da ni gwada ma 'yan yaran ƙanana guda biyu su kenan.
Su ɗaya maza?
Waɗanda an maza.
Babban shekara ta nawa? Mazan.
Ina ganin, to ai sai dai zai kai shekara 13.
To yanzu ya kaka jin kuma baka da wasu 'yan uwan da za su iya taimaka maka?
Ba ni da su gaskiya fi sabilillahi. Illa dai ina biɗa a taimaka min fi sabilillahi.
Ko in ce a garin Gusau, a me a sunan wannan unguwa da kake?
Nan Gadar Baga aka ce mata, sai dai ana cewa mashigin na Okele.
To idan wani ya ganka yana so ya taimake ka, a gidan wa zai ce ta da za a ga su gane ka?
Nan in ya gangaro ya ce Buhari mai gwanjo, nan mashigin na Okele nan nake.
Da sana'ar gwanjo haka yake?
Eh, sana'ar gwanjo ni kai. Amma abin saboda babu shi yanzu na bari fi sabilillahi.
To wani kira za ka yi duk wanda ya ga wannan bidiyo zo ya taimake ka domin ceto
Ina neman duk wanda ya ga wannan bidiyo nawa don girman Allah shi taimaka min, ya taimaka min saboda Allah.
Fi sabilillahi, ina neman taimako gare ku jama'an musulmi, ku taimake ni.
Yanzu ya kake jin rayuwarka?
Yanzu nan ina jin rayuwar ta ba ta cikin daɗi. Ina cikin wani yanayi mummuna na gani ban dai iya tahiya, kuma ban iya sana'a, ban iya komi yanzu dai. Ina son don girman Allah a taimaka min.
Kuma ga 'ya'ya ƙanana.
Kuma ga ni da ɗiya yanzu, ɗana 18 masu rai. Ina da mata biyu. Ina son don girman Allah a taimaka min. Fi sabilillahi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.